Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana ɗaya daga cikin abin da muke ta kiran musamman mutane da dukkan sauran 'yan uwa su gane cewan da'awa ta salafiya da'awa ce da aka kafa ta akan ƙarya, da'awa ce da aka kafa ta akan son zuciya da gina wato tunaninsu da fahimtansu da abin da ya dace da son zuciyansu. Abin da bai dace da son zuciyansu ba, ko da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za su iya rushe shi. Abin da ya dace daga son zuciyansu kuwa yayi daidai da abin da suke kwaɗayi, yayi daidai da abin da Ibn Taymiyyah yake kai, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karrarar da wannan abin, yayi wa wannan abin signing, za su iya sa kafa su take shi. Kullum za ku ga suna kira cewa kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin finnar. Hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam mai kyau, amma da suka ɗauke shi suka yi mishi gurguwan fahimta, suka ba shi wani ma'ana na daban. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faɗa cewa dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan addini bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, bai yi umarnin a yi ba, sahabbansa ba su yi umarnin a yi wannan abin ba, ba a samu daga wajen magabata sun aikata wannan abin ba da sunan addini, sunan wannan abin bidi'a ne. Ko da a zahirinsa ya yi kama da addini, bidi'a ce da za ta iya kai mutum zuwa ga wuta. Muka ɗora yatsansu akan waɗansu abubuwa waɗanda muka gaya musu idan an ce za a tafi da irin wannan fikirar tasu da irin wannan rababban tunanin nasu, zai zama na an rushe addini gaba ɗaya kacokam. Babu mutumin da zaka samu yana da cakwaikwaiwa baki a kusarkin magana irin shi wannan Jafaru ɗin. Yannan Jafaru ɗin sun ɗauki maganar sakaman wani maganar da in ya faɗa ya kaji an ce maka Jafar ya Jafaru a addini ne zaka zo ka ce Jafaru ya ce. To yaushe Ibnu Taymiyya ma ya ishe ni kallo da zaka ce Ibnu Taymiyya ya ce har in ɗauki maganar sa wata mu'tabaran magana? Ibnu Taymiyya dai, Ibnu Taymiyya ma bai isa komai a addini ba, ba ma a tsallako irin su ma wanda suka dan mutu kwanakin nan ba, irin su Albani, ba wannan Albani dan ƙwaya na Zaria ba, a asalin shi Albanin Bature dan can Albaniya, irin su Bin Bazu, irin su Usaiminu, ba ma su ba, waɗannan yara su Ja'faru, waɗannan yara su Ja'faru, su kuma za ku zo kuna kafa mana hujja da su. To kullum dai muna faɗa, manzo Allah ya sifanta ku da cewa ku mutane ne waɗanda kuke sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani. Mutumin da ka zo ka ce ba za ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba da sunan addini, sai aka kama ka da sunan addini kana yin wani abu kuma wanda manzon Allah bai yi ba, bai yi umarnin a yi ba, sahabbansa ba su yi ba, ba su yi umarnin a yi ba. Shi kuma ina ka samu wannan abin? Ko kana nufin abin babu lada ne, haka kawai kake yin sa amma kuma da Qur'ani da hadisi da sauransu? Bari ku ga misalin da zan baku a gurguje, ku sha mamaki. Gashi, bari ku ji mai Jafar.
Duk abin da za a ce maka yan an yi akwai lada, to ka tambata wahayi ne, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta Alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a, tsammani ake yi, zato ne ake, kenan ya zama to wa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu don zato ba, sai in nasi ne ya tabbatar maka da shi.
To yan uwa, kun ji me yake faɗa? Kun ji duk abin da zaka aikata ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, Qur'ani ne ya tabbatar, hadisi ne ya tabbatar, ko kuma kawai zato ne? In wannan zato ne, to a baka abu kaza da zatanka, wannan kawai zato ne. Inhum illa yazunnun, eh, wannan zato ne kawai mutane suke yi. Wa hum yahsibuna aw yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, yahsabuna aw yahsibuna, duka akwai. To abin da zai baku mamaki, wato irin tunanin wannan mutane yanzu, shi fa Ja'faru, abin da zai baku mamaki, inda ya san me yake yi, mutum ne mai basira, mai ƙwaƙwalwa, ba dusa kawai aka tura a cikin kwakwalwarsa ba, ya kamata ya gane abin da yake yi a gurin da yake maganan, gurin tafsiri ne fa, tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadana, ga mai ja masa baki a gefe, To amma ya mance da yake kwakwalwansu yadda manzo Allah ya faɗa su fahaul ahlami wawaye ne a tunani. Ya mance yadda ya zauna yake tafsirin Alqur'ani mai baki, to malam bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mai ja masa baki yana ja da wannan hancin. Ya mance cewa manzo Allah bai taba yi ba. Wayi bai taba zuwa ya ce in watan Ramadana ya zo ku zauna ga mai jan baki ana jawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ko sayyidina Umaru ko sayyidina Ali ko sayyidina Uthman ko ɗaya daga cikin sahabbai suna jawa manzon Allah baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassarawa a watan Ramadana. Ya mance da wannan. Duk tawilin da zaka yi, a ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da azumi malaika Jibril yakan zo mai yudarisuhul qur'ana, yana mai mudarasa, yudarisuhu aka ce, yudarisuhul qur'ana. Cewa kai mala'ika Jibril yana zama suna yana jawo manzo Allah baki, manzo Allah na fassarawa. Su waye suka zo masallaci suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya mance. Amma kaga yana tambaya abin da aka ce addini ne za a samu lada, shin wahayi ya zo da shi, Qur'ani ya zo da shi, hadisi ya zo da shi, sahabbai sun yi? Gashi kuma shi abin da yake tafsirin nan Qur'ani bai zo da shi ba, wahayin bai sauko ba, annabi bai taɓa yi ba, bai kuma ce a yi ba sallallahu alaihi wasallam. Bal sahabban manzo Allah ma abin da suka faɗa a ce tun daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen sa manzo Allah ya tara sahabban sai yana musu tafsiri, bai taɓa yin haka ba, ba taɓa yi ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khawiluna bil mau'izati karahata sa'amati alaina. Ba haka sahabbai suka faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana keɓance mu da wa'azi, ba ko da yaushe ma yake mana wa'azi ba, karahata sa'amati alaina, saboda kar mu kosa. A ba kai ka zo ka ware wata sukutam, ka zo ka ajiye majabaki. Annabi bai taba ajiye majabaki ba. Ka buɗe Qur'ani a gaban ka, to malam a ina muka tsaya, ina za mu tashi? A cikin masallaci jama'a sun kewaye ka. Sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, har zuwa kan ballantana shugaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Manzo Allah bai taba yi ba. Duka kuma malaman ku suna yi. Amma ka zo kawai ka zo abin da bid'a wannan wahayi ya tabbatar, ina wahayi ya tabbatar da tafsirinka? Ara'aytum mada uqulihim sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani, wawaye a tunani. Da kuma ya tashi bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar, hadisin da baka fahimci ma'anansa ba. Kuma ya wannan sunan shi malami a salafiya, wai sunan shi Jafaru, ai babban malami, dan shirme kawai. Ya ji ya sha kuninsa kawai, ya zo yana ta muku surutu sai zaƙin baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da wahayi bai zo da shi, kana ta magana, kana ta hauka. A ina manzo Allah ya tafsirin ka? Da irin wannan fikirar ta wahabiyya yau in ka tsare su kaf ɗin su kace musu ina manzo Allah ya tafsiri, wa ya jawo manzo Allah baki, yaushe manzo Allah ya taba tara sahabbai a Ramadan ya ce zai musu tafsiri? Ba wanda ya isa ya amsa maka wannan, amma duk suna yi. Kuma sannan su zo suna gaya maka yan bidiya, yan bidiya, ga tatattun kuma yan bidiya, kaga su ne yan bidiya, makiya manzan Allah. Waɗannan makiya manzan Allah, kaga yan bidiya ko? Sannan ka zo ka ɗauki littattafan hadisi da aka tara su guri ɗaya, maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, har zuwa kan abin da ya kasa da sauran su sunanu da masanidu. Dan Allah dan annabi, ina manzan Allah ya san wani Sahih Bukhari? Ina annabi ya san wani Sahih Muslim? Annabi ya ma yadda a rubuta hadisin? Duk wani tawilin da zaka yi da Allah mun sani. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam uktubu li abisha, ko rubuta. Duk wannan duk mun karanta su, duk mun karanta su, amma dai manzo Allah bai yi ba, bai kuma yi umarnin a rubuta Sahih Bukhari ba, amma gashi kana amfani da shi, sunansa kuma bid'a. Qur'anin hannun kacokam ɗinsa, ɗigo da wasali da 'ya'ya da juz'i da hizifi da nisifi da rubu'i da komai da aka haɗa wa alƙur'anin gaba ɗaya, manzo Allah bai san alƙur'ani a wannan kaifiyan ba. Musabaka alƙur'anin ka annabi bai yi ba, bai taɓa yi ba, bai kuma ce a yi ba, duk kuma kana yi. Wauta kawai ya zo ya tara mutane, wai shi babban malami Gidifiru, sarki Gidifiru Jafaru. Ana ce ta gaskiya da irin wannan za ku dinga gane su, irin waɗannan falatatun lisani ɗin da zallatu da shi za ku dinga gane su. Allah ya ba mu ikon bin gaskiya a duk yanda take. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan mutane ba su da amana, ba su da amana, ba su da amana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.